Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, fatan an sha ruwa lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Birnin Sarauniya, littafin Nazir Adamu Salihi wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV a YouTube. Fatan za a yi mana subscribe kuma a danna alaman ƙararrawa yadda idan muka ɗora sabon littafi za ana sanar da ku. Za mu ci gaba da labarin da Farisu ke bayarwa. Ni kuma Farisu ya ce, ni kuma idanuna na kallon bangon ɗakin, zuciya ta cike da tunani da kuma fargaban abin da zai faru a kaina nan gaba. Ko kaɗan bana yaudarar kaina, na san kan ni tawa ta ƙare, babu abin da El Mahdi ba zai yi ba don ganin an rataya min laifin kisan mai gadinsa a kaina. Kuɗi ne yana da su, zai iya ɗaukar duk lauyoyin da ke birnin Sarauniya don ganin an ɓatar da ni tunda abin da Isa ke so kenan. To amma Salma ta katse tunanina, Farisu ta kira sunana, dan Allah Farisu ka dube ni, ka kuma yafe min, ko na ji sanyi a zuciyata. Domin Allah ne ya san irin inda ke cikinta. Na juyo fuskata a hankali muka dubi juna a karo na biyu, ita ta fara ɗauke idanunta. Tausayinta ya sake lulluɓe zuciyata, na dube ta a hankali muryata na gargada na ce, Salma. Ta juyo a hankali ta dube sannan ta ce, na'am Farisu. Tausayinta ya lulluɓe sannan na ce da ita, ki yi min alƙawarin abu ɗaya Salma za ki yi min. Faɗi mana Farisu, ni mai yi maka komai ce, a yanzu raina ma ni mai iya sallama maka ce in dai har ina da iko. Ina son ki taimake ni Salma, ki sanar da iyayena duk abin da ke faruwa, ki kuma roƙa min gafara a gurinsu domin ni tawa ta ƙare. Babu wani abu da zan iya yi sai ko abin da Allah ya yi. Ka daina faɗar haka Farisu, Salma ta ce da ni. Babu abin da zai faru da kai, kai dai ka bani haɗin kai, zan turo maka lauyan da zai kare ka idan kun je kotu. Zai zo ya yi maka tambayoyi, ina fatan za ka ba shi haɗin kai. Ƙwararre ne, na kuma tabbata duk lauyoyin da El Mahdi ke da su ba su isa su kayar da shi ba. Sai mun yi nasara Farisu, kar ka damu ka ji ko? Ta ce da ni tana duba na, abin da na gana idon ta shi ya tabbatar mana cewa tana nufin abin da ta ce har cikin zuciyarta. Ka yafe ni Farisu, sannan ta cigaba cewa, na san yanzu ka tsane ni Farisu, amma ina son ka san da abu ɗaya Farisu. Na yi shiru ina duban ta cigaba cewa, wallahi Farisu tun da nake ban taɓa sanin wani abu wai shi so ba har zuwa lokacin da na haɗu da kai. Kai kanka Farisu bana ƙaunar ka a lokacin da muka fara haɗuwa. Ina dai kawai son cimma wani buri nawa ne. Ta yi shiru tana duba sannan ta ce, Farisu za ka yi mamaki idan na ce maka duk duniyar nan a yanzu ba ni da abin ƙauna kamar ka. Ƙwalla ta fara cika mata idanu, ta sa gyalenta ta share sannan ta cigaba cewa, na san ka tsane ni Farisu, amma ina son ka sani ba ni da abin so a duniyar nan kamar ka. Babu yadda na iya da raina, haka kawai na farka rana guda na tsinci kaina ina begenka. A yanzu kan Farisu na gane cewa so ya fi komai daɗi. Na gwammace a ce ina tare da kai har abada da a ce ina tare da El Mahdi. Ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce, kada ka damu Farisu, za mu yi nasara in Allah ya yarda. Ta dube ni ta yi murmushi. Ga mamaki na sai na tsinci kaina ina mai yi mata murmushi a karo na farko tun bayan zuwan 'yan sandan, sai yanzu ne na ji na hankali na ya ɗan kwanta. A tunanina Salma za ta iya tserar da ni, a tunanina Salma za ta iya tserar da ni, wannan shine kuskure na na biyu. Salma ta dafa hannuna da lallausan tafukan hannunta sannan ta ce, ya kamata ka ɗan ci wani abu. Dafa hannun nawa ta yi shi ya tuno min da haɗuwar mu ta farko, inda take cewa da ni, ba za ka faɗa min sunan naka ba. Kafin mu rabu da Salma sai ya tabbatar min da cewa kada na damu domin wai tunda tana so na to babu yadda za a yi ta bani na halaka, na kuma yadda da haka. Sannan na yarda da duk abin da ta ce, na kuma sami ƙwarin gwiwa inda ta ce da ni jibi ne za a fara sauraron shari'ar tamu. Ba zan taɓa manta da lokuta biyu da al'amura biyu suka faru kusan lokaci guda ba. Lokaci na farko ƙarfe 4 shaura minti 2 ne ƙofar ɗakin ta buɗe, mai ziyara na gaba ya shigo, ya ɗan manyanta, yana sanye da baƙar kwat da wando baƙaƙe da kuma baƙin takalmi, wankan tarwaɗa ne mai matsakaicin tsawo, idanunsa ƙanana, bakinsa daidai misali, dogon hancinsa ya yi matuƙar dacewa da farin tabaran da ke shaƙatawa a samansa, sannan a hannunsa na hagu yana riƙe da baƙar jaka. Ɗabi'un mutumin suna da ban mamaki. Kallo ɗaya ne masa na tabbata nutsatstse ne mai hankali da kuma kaifin basira da ƙwaƙwalwa. Lokaci guda kuma na ji zuciyata ta kwanta da shi. Tabbas zuciyata na son mutumin. Farisu ya kira sunana, Lauya Muktar Abbas, ina fatan Salma ta yi maka zance na. Ban yi mamakin jin cewa shi ne lauya na ba, amma kasancewarsa a gabana ya bani mamaki, saboda ban taɓa tsammanin zuwansa da gaggawa haka ba. A tsammani na sai gobe ne za ta turo shi, to amma tunda bata sanar da ni lokacin zuwan nasa ba, sai na saki jikina na ce da shi ta sanar da ni. Barka da zuwa.
Kwananka nawa a asibitin nan? Ya tambaye ni. Na yi shiru ina tunani, ni kaina ba zan iya cewa ga iya adadin kwanakina ba, domin lokacin da aka kawo ni hankalina baya jikina. Abin da kawai zan iya tunawa shine abin ya faru ne ranar 6 ga watan 7. Yau nawa ga wata? Na tambaye shi. Ya dube ni a natse sannan ya ce, yau 12 ga wata. Na yi shiru ina dubansa cikin mamaki. In dai haka ne, to yau kwana 6 kenan a nan. Muktar Abbas ya zaro wasu takardu daga cikin jakarsa sannan ya fara 'yan rubuce-rubuce. Bayan ɗan lokaci ya juyo ya dube ni sannan ya ce, Farisu, sai dai fa ka ɗan yi haƙuri domin ina da 'yar matsala a kunne. Ina son ka yi min bayanin abin da ya faru tun daga farko, amma ka ɗan ɗaga murya. Na amayan masa da duk abin da na sani. Na amayan masa da duk abin da na sani tun daga ranar da muka fara haɗuwa da Salma har zuwa yanzu. Na yi shiru ina dubansa yana 'yan rubuce-rubuce sannan ya ɗago kai ya dube ni a karo na biyu. Kai ne ka kashe shi, Farisu? Tambayar ta zo min a bazata, don haka sai na ji kamar an ƙara min wayar lantarki a gadon baya. Saboda tsabar kaɗuwa na dube shi galala, a tsammani na ya ɗan taɓu ne. Da hankali na, Farisu, ya ce da ni yana murmushi kamar wanda ke kallon abin da ke zuciyata. Yanayin aikin ne haka, Farisu, don haka yana da matuƙar muhimmanci ka amsa duk tambayar da aka yi maka. Ai, na ɗauka ka fi ni sanin haka, na ce da shi murya tana rawa. Shin kai ka kashe shi? Ya sake maimaita tambayar. Na dube shi duban ido da ido sannan na ce ba ni na kashe shi ba. Me yasa ka tsammanin ba kai ka kashe shi ba? Me kake nufi? Na tambaye shi. Abin da nake nufi shine ka amsa duk tambayar da na maka ba tare da ka yi min taka tambayar ba. Dole ne kuma ka yi duk abin da na ce ka yi. Wannan umarni ne daga Salma, ya ce da ni har yanzu ɗan gajeren murmushin na nan akan fuskarsa. Goyon bayanka, ya ci gaba da cewa, da kuma amsar da zaka bani ita za ta taimaka wajen cin nasararmu idan mun je ɗakin shari'a. To ai ni ban gane tambayar da kake yi min ba ne, na ce da shi ina duban sa. Ya dube ni sannan ya ce, ka san wani abu? Lokaci ɗan adam yakan rasa ƙwaƙwalwarsa na ɗan lokaci, sai ya ga ya aikata abu ba tare da ya sani ba. Ina fatan ka gane abin da nake nufi, ya ce da ni yana duba na ido da ido. Ni kam da hankalina, domin na ga lokacin da Ijekale ya ɗaga addar ya kawo min sara da addar na kauce. Na kauce gefe guda shine ya sari mai gadin a wuya. Ko za ka iya tunawa lokacin da ya kawo saran, ko dabarar ka tura mai gadin gabansa bata zo maka ba? Ka san wani lokacin ɗan adam yakan tura duk abin da ke kusa da shi a matsayin garkuwa idan wani abu ko wani bala'i yana shirin faɗa masa. Na girgiza kaina, ko kusa hakan bata faru ba. Lauyan da ya kira kansa da Muktar Abbas ya ɗago kansa a hankali ya dube ni sannan ya cire gilashin da ke idonsa ya goge shi da farin ƙyallen da ke hannunsa sannan ya maida gilashin darab bisa hancinsa kamar daman a nan Allah ya halicce shi. Muktar Abbas ya miƙe tsaye sannan ya haɗa 'yan takardunsa ya maida su cikin jaka ya ce, mai yiwuwa zan sake ganawa da kai gobe, kada ka damu, za mu ci nasara. Sannan ya da cewa sai goben. Ya nufi ƙofar ɗakin a hankali. Irin yadda ya ce za mu ci nasara da kuma kallon ƙarshe da ya min shi yasa jikina ya ɗauki rawa kamar mazari. Ni kaina ban san abin da ke damuna ba, amma a can cikin zuciyata wani abu na ta yi min kururuwar cewa ka yi kuskure, Farisu. Me yasa Salma bata faɗa maka sunan lauyan ba in har ita ta aiko shi? Ƙofar ta sake buɗewa kamar kowane lokaci sannan shi ma ya shigo. Dogo ne, fari, yana ɗan siririn gashin baki. Shi ma sanye yake da baƙar kwat da wando irin na wancan. Hancinsa dogo ne sai dai ya ɗan lanƙwasa kaɗan daga can ƙarshen karan hancin shahu. Babu alamar farin ciki ko baƙin ciki a fuskarsa. Ya nufo inda nake yana takawa ɗaiɗai kamar mai tafiya akan igiya. Sannu Farisu, yaya jikin? Ya ce da ni fuskarsa ta washe da murmushi. Bana ko shakka lauyan farko ba Salma ce ta aiko shi ba. Lauya Idris Abubakar shine sunana, ya ce da ni, ina fatan Salma ta sanar da kai cewa ina nan tafe. Na yi shiru ina dubansa, maƙoshina a bushe, yawu ya karanta a baki. Sannan na san na faɗa babban tarko. Tun da sassafe 'yan sanda bakwai suka shigo suna mazurai, a cikinsu har da Abdul. Shi ya fara zaro anka daga aljihunsa sannan ya buga min ita a hannu. Bai ko damu da ya samun ita a hankali saboda ciwon da ke hannuna wanda Ijekale ya sare ni bai gama warkewa sosai ba. Wani ɗan sanda gajere mai tarin gashin baki kamar sheƙar kuciya ya aza ƙeyata gaba, su kuma shauran suka dafa mana baya. Wannan shine karo na farko tun ranar da aka kawo ni asibiti da na fito farfajiyarsa. Na yi mamakin ganin asibitin saboda babu wani abin a zo a ganin cikinsa, shi ma dai kamar su ɗaya da shauran asibitocin da ka saba gani yau da kullum na masu rufin asiri. Tun daga ƙofar ɗakin farko da aka fita na fara ganin irin tsatsauran tsaron da ake yi min. Ashe da na niyyar gudu ma to da iyakata ƙofar ɗakina. Abin mamaki, kusan 'yan sanda biyar ne ke gadin ƙofar ɗakin da nake. Na laƙanci haka ne a lokacin da ake fitowa da ni.
Tun kafin mu ƙaraso ƙofar shiga asibitin na hango baƙar mota baƙi ƙirin da ita har sheƙi take dan baƙi. 'Yan sanda biyar ne a tsaye a bakin ƙofar shiga motar suna muzurai, hancin bindigoginsu a saitin gangan jikina. Ko da aka matso da ni dab da motar, sai duk 'yan sandan suka ja kunamar bindigarsu ƙyat-ƙyat. Wani dogon ɗan sanda kakkaura ya buɗe bayan motar ya shiga ya buɗe bayan motar shiga ba biya. Buɗewarsa ke da wuya sai 'yan sandan suka kasu gida biyu, wasu bindigar na saiti na, sauran kuma suka juya hancin bindigoginsu saitin bakin ƙofar. A lokacin ne to na gane cewa ashe ba ni kaɗai za a sa a cikin motar ba, tuni daman akwai wasu a ciki. Lokacin da aka ƙaraso da ni bakin motar, sai na ji kamar an ci da ni daga kanka. Na juya a hankali, tuni mutane sun haɗa 'yan ƙungiyoyi daga cikin suna baiwa idonsu abinci. Yawancin majinyatan da ke asibitin duk sun lalleko suna kallo na, wasu a kasa wasu kuma ta saman bene. Idan kuma har ba kunne na ke faɗa min ƙarya ba, na so na ji wata siririyar murya na cewa taurin rai irin na ɓarawo, kin ga ko a jikinsa ma ko? Zuciya ta yi ƙuna baƙin ciki mai tsanani wa zuciya ta mayafi. Babu abin da ya ɓata min rai fiye da komai irin yadda sunana zai ɓaci. Na san tuni labari ya sami iyayena da kuma sauran mutanen unguwarmu. Tausayin kaina ya kama ni, sannan tunanin Sallau ya faɗo min a rai. Ko ina mutumin nan mai ba mu bashin lemu? Na tambayi kaina ko me zai ce idan ya ji labarin. Na sake tambayar kaina, mai yiwuwa ya fashe dariya. Na amsa kaina cikin nadama. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin wannan littafi, littafin Birnin Sarauniya. Yau za ku ji mun ɗan kau littafin ɗan guntu. To hakan ya faru ne saboda ina sauri kuma akwai wasu abubuwa a gaba da nake son na kammala. Fatan za a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.